Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a wani satin inda muke tattauna cikin shirinmu na matasa, siyasar matasa a yau. Har wa yau dai muna tare da babban bakonmu wanda aka fi sani da Honorable Abdullahi Ahmad Abdullahi Muhammad, wanda aka fi sani da Dan Malam, inda a wannan sati ya zo da abokin rakiyansa Ibrahim Usman Bature. Sai a masu kallo, sannu da zuwa.
To, ina yi muku barka da wannan lokaci.
A satin da ya gabata mun tsaya inda nake ma shi babban bakon namu, wato Honorable Ahmad Abdullahi Muhammad, wanda aka sani da Dan Malam, tambaya cewa ko a sanda yake siyasan shi na makaranta, wato inda ya ce mun yana yayi siyasa a Usman Danfodiyo University Sokoto, ko akwai wanda ya sama interest na siyasan ne sanda kana a makarantar ne, ko kawai on your own ne, interest naka ne ka ji kawai kai joining?
Eh to, alhamdulillah dai ita siyasa gaskiya na fara ta tun ina secondary school, ko in ce tun da na gama secondary school. Saboda wani lokaci kawai tun na samu Android phone, haka nan zan je ina ra'ayin in riƙa bin abubuwa na 'yan siyasa. So a hankali a hankali har Allah ya kai mu wannan mataki da muka shiga university, muka tafi da mutane kala kala, muka fara shiga wasu irin clubs haka na kamar siyasa da sauransu. So wannan abin dai zan ce ba wani ya sa mana interest ba, saboda dama ina da shi gaskiya.
Kana da shi tun daga can daman ka yi grooming kanka da interest.
Yauwa, gaskiya ina da wannan interest ɗin sosai ma kuwa.
So yanzu ka duba ga la'akari ga ba ma iya ward level ba ko local government level ko state level ba, duba ga har federal level yanzu. Akwai wani abu da shugaban ƙasanmu His Excellency Muhammadu Buhari ya yi na not too young to run, wanda kamar ɗan shekara 45 ne zai contestant president. So but amma har yanzu babu wanda ya zo within that age frame da ya taso yana tasa. But amma yanzu wannan siyasa na ga matasa suna ta tasowa, suna ta neman, most especially ma assembly, wanda gaskiya babban alfahari ne ga mu matasa. Amma kai akwai abin da ya focusing ɗinka akan kai ka taso kai ma ka nemi a yi tsere-tseren ɗin nan da kai?
Eh to, tun da dai na gaskiya na ga ina da ra'ayin siyasa kuma na ga an ba mu dama, tunda an ce not too young to run, to kuma sai muga cewa a'a, tunda har muna da wannan damar kuma muna ganin za mu iya, me zai hana mu fito mu kwatanta? Saboda gaskiya yanayin yadda Najeriya tamu take, tabbas iyayenmu manya, za mu ce shugabanni, sun yi ƙoƙari iya ƙoƙarinsu. A Najeriya aka haife mu, iyayenmu da kakanninmu baki ɗaya, kowa nan yake. So in ka tsaya ka lura da irin yanayin da ake ciki, matasanmu muna da irin hikimomi kamar na ƙere-ƙere da irin abubuwa da yawa.
Fasaha da abubuwa.
So Yauwa, wa'anda za a ga cewa idan mutum aka ba shi wannan dama, za a ga ya zai iya mai da hankali wurin kamo wasu abubuwan ya ga shi ma ya kawo ma ƙasar ci gaba. To gaskiya wannan abin shi ya ƙara bani interest na ga cewa a in shiga siyasa, tunda dai har ana cewa za mu iya shiga.
Za a yi.
Gaskiya.
A je a dama da kai ake cewa.
Yauwa, a dama da mu ba.
So yanzu wane kaman kallo ne kake ma kaman matasa wanda suke da kaman ƙarfi wanda za su iya yi amma suna ja baya? So da ka san matasa kamar nan da shekara 10 kusan komai zai dawo hannun matasa tun daga kan level. Kai wani irin kira ne kake ma matasa, ko kuma da wani harshe ne za ka kira matasa cewa su ma su zo cikin tafiyar nan a dama da su?
Eh to, gaskiya matasa an bar mu baya, saboda za ka ji yawanci ko su manyan suna cewa matasa ya kamata su shigo, su shigo, su shigo. So amma abin da ke ƙwarin matasa na yanzu, za ka ga cewa mutum idan ya fito matashi zai kwaɓe mai gwiwa, ya ji ba zai ma iya yi ba.
Kuwa gaskiya.
Yauwa, sannan kuma sai ga matashi abin da iya kawai banga siyasa. A zo a bashi kuɗi ya je ya zaɓi mutum kawai shi kenan. Shi kuma kana iya ganin wannan matashin yana da ƙoƙarin da zai yi idan ya shiga, kuma gudunmawar da zai ba da ciki.
Kuma ƙarshe je bangar siyasa ma a zo ya gama turin mota a bashi da hayaƙi, in ji malam Bahaushe.
To kuma abin da ke faruwa kenan. To kaga ya kamata a ce matasanmu sun fito sun nuna cewa su ma za su iya yi, sai a ba su dama. Saboda matashi shi ya san ciwon irin yadda rayuwa take cikin yanzu. Zama ina iya ba da misali in ce in ka duba yanayin yadda rayuwa take yanzu, abubuwa sun canza da yawa. Za ka ga mu kamar yanzu matashi ya samu dama, za ka ga babban abin da ke gare shi bai da commitment da yawa, ba families gare shi ba. Sannan duk abin da zai samu, za ka ga cewa shi da ya samu ɗan abin da zai matasa mutane zai ci gaba.
Dama dai tuna matashi an san shi daga rigingimun siyasa ne.
Yauwa, to shine kawai yadda abin yake
To amma yanzu da kake wannan abin, tunda da zaɓe dai insha Allah muna fata nan da shekara ɗaya bai fi da rabi ba. Wani irin structures, wani irin kamar tsari ne kai dan ka ga ka cimma burinka, ka cimma manufanka?
Tsaida.